Littafin Ɗabaranin, wato akwai shi a cikin Fatahil Bari, ya hakaito shi kuma bai za'afa shi ba. Hakanan kuma wato sai tattara mana hadisan, sannan kuma ga hadisin wato Bukhari da Muslim, shi kuma mai maganan lokacin bayan la'asar. Ga kuma wannan hadisi wanda shi kuma wato abin nan Muslim ya rawaito, shine mai lokacin bayan isha. Kenan kaga bayan asuba, bayan la'asar da bayan isha, ba a yi maganan azahar ba, ba a yi maganan kuma wato sallah uku aka yi magana, ba a yi maganan bayan magariba ba, da bayan azahar da bayan, amma waɗannan lokutan uku, bayan azahar, kai bayan asuba da bayan la'asar da bayan isha, shine lokutan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ware musamman domin ganawa da iyalansa na cikin gida da ba su cikakken lokaci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Nafi'u Sama'ila daga nan Maraban Jos.
Nasiru Sama'ila.
Nafi'u Sama'ila daga nan Maraban Jos.
Nafi'u. Nafi'u kace?
Eh, Nafi'u, Nafi'u.
To muna jin ka, Nafi'u.
Malam, Allah saka da alheri, Allah ya bada lada.
Amin amin. Marabar Jos kace ko?
Eh, Maraban Jos ba, eh.
To muna jin ka.
Gaskiya mun fa'idanci sosai da wannan karatu. Gaskiya mun ƙara sanin mahimmancin mata da yadda za a kyautata musu a matsayinsu na iyayenmu da kuma matayenmu da ƙannenmu.
To mun gode, Sama'ila. Na'am, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne? Waye?
Ibrahim, Ibrahim.
Ok, Ibrahim daga ina?
Daga Majiya.
Majiya?
Eh.
Majiya Jigawa ne ko?
Eh.
Jigawa ne ko?
Eh.
To mal Taura, muna jin ka to malam.
Malam, na ce wai kasarin sallar Juma'a ya take?
Sallar Juma'a ana mata kasaru ne, akrama kallah? Ai ba a mata kasaru, raka'a biyu ce.
Okay.
Eh, ba a ba Juma'a kamar yadda ba a wa magariba kasaru, ita ma Juma'a ba a mata kasaru.
Biyu ne malam, to yana kan samu masallaci ba.
Eh to ai in baka samu masallaci ba, kaga baka samu Juma'a ba, azahar za ka yi, sai kai raka'a biyu.
Sai raka'a biyu.
Eh, in azahar ce ba?
Okay ta.
Eh, insha Allah. To da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ai Jafar da manja kuma da.
To Shaibu Jafar mai manja, ya manjan?
Lafiya lau malam.
To ya kana jin mu yau? Kana da iyali ne, Jafar mai manja?
Wallahi malam, ba da iyali.
Subhanallah.
Wallahi.
To yaushe za ka iyalin? Ko dai a bari a rufe?
Malam, ana nan da ana nema da insha Allah.
To yau bayanin da ake akan ma masu iyali ne da ko da yake ko ba ka da iyali, mata an yi maganan uwa, an magana yan uwa, an yi maganan mace dai, darajta mace dai ko bayan aure ko kafin aure, duk da ka ga mace ka kimanta ta, ka darajta ta, saboda kai ma wata ran zaka yi taka.
Wallahi din na ji malam, gaskiya ne.
Eh to muna godiya.
Yawa malam. To kuma malam, kana ji? Ina da tambaya akan sallar Juma'a.
Eh to bismillah.
Yanzu malam, misali kamar masallacin nan naka na Skyline.
Eh.
Yanzu malam, mutum inda ai ana jiyo speaker daga nan gurin da ake rolin na rabo.
Eh.
Mutum zai iya yin daga Juma'a nan sallah?
Ai Juma'a an ce fas'au, da haka sai ka taso daga rumfarka ka zo inda sau ya ƙare sai ka tsaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Eh sosai.
Yawa. Dama tambaya ta.
To muna godiya. To ka amanta dai cewa mun shiga ɓangaren bayan mun magana kan haƙoƙin Allah ta'ala a kanmu da yadda za mu sauke su, da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu da yadda za mu sauke su. Yanzu kuma mun shiga ɓangare na uku, shine inda za mu ta bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa, domin mu koyi yadda za mu zauna da iyalanmu. Domin rashin fito da irin wannan yanayi ya sa wasu abubuwan mutum ya su ma sai a ga bature ne, wasu abubuwan kuma kai su sai a ga kamar ba al'ada ba ce, ko kuma kai su sai a ga kamar ka koma baya, ko kuma kai ma baka san sun ba, saboda haka ma kana son ka yin amma baka san ma yadda ake yi ba. To amma daga yau duk wanda ya saurari wannan karatu ya ji hujjojin da muka bayar, daga yau na tabbatar duk wacce take kuka ko take kawo ƙara ko take kawo damuwa akan cewa mijinta baya bata lokaci, baya saurarenta, baya hira da ita, ba sa tattaunawa, baya jin damuwanta, baya dawowa da wuri, baya ba, duk waɗannan abubuwan na ba ɗin duk za su ƙare. Dan duk wanda ya ji wannan saƙon Ya ji kuma hujjojin da aka kafa, kuma ya ga cewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk uzurin da zaka bayar na cewa baka da lokaci, to kaga ba za a karɓa ba, domin Annabi alaihi salatu wassalam lokacinsa yafi na kowa tsada, lokacinsa yafi na kowa daraja, lokacinsa yafi na kowa kima, lokacinsa yafi na kowa albarka, kuma aikinsa yafi kowane aiki daraja, aikinsa yafi kowane aiki kima, aikinsa yafi kowane aiki abin nan muhimmanci, domin shi Allah ya aiko shi ne domin jama'a gabaki ɗaya Allah ya shiryar da su ta hanyarsa. To kaga ashe kenan bashiran wa nadhira, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa illa kafatan lin nas bashiran wa nadhira. Saboda haka kaga jama'a duk suna ta zuwa, duka kowa an ce sai ya bi shi zai tsira. Don haka a waje ana jiransa, a cikin gida ana jiransa. In ya fito waje ya ba da karatu, in ya shiga gida ya ba da karatu. Sannan kuma wannan bai hanawa kuma lokacin Allah ta'ala ya tashi yin sallah, ya yi sallolinsa, ya kwana, ya kwana, ya wuni, ya kwana yana sallah ko ya wuni yana azumi, kuma tare da haƙoƙin iyalin ko ba a sauke ba. Sannan sahabbai ga su, ga baƙi, ga na gida, ga rigingimun al'umma, ga fita ya ƙuƙuwa, ga sauran labarai da za a kawo, ga halin duka waɗannan abubuwa an karkasa su, kowane ɗaya daga ciki ya ishe ka rayuwarka ta ƙare a kai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya ɗabbaka su, duka ya aikata su, duka kuma ya aiwatar da su, kuma mafi kyawun aiwatarwa, mafi kyawun wato gudanarwa, mafi kyawu, mafi tsari, mafi inganci, mafi wato dacewar wanda za a koyi da shi a cikin komai na rayuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, muna tare da wa?
Kana tare da Jamiluddin Sarkin Zangon Kagarko a Karmasa.
Jamiluddin.
Sarkin Zangon Kagarko, jihar Kaduna ma.
A'a, sarki ne kai ashe. An gaida mai martaba sarki.
Sarki ne amma ya zango a Karmakalla.
Ya sarkin zangon wasa ne kai?
Gaskiya ne malam.
Ai sarauta ita komai kankantar ta ai mai daraja ce, tunda an yarda da kai an baka.
Gaskiya ne. Malam, barka da yammaci.
Kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya haƙuri rayuwa.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya ibada.
Baka ji wani mutum ma da zai samu Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce ya sunanka? Yace sunana Abul Hakam.
Na'am.
Sai ya ce me yasa aka sa maka Abul Hakam?
Na'am.
Sai ya ce idan rigima ta tashi a yankinmu, jama'a sun yarda da ni, sai a zo guri na sai in dinga musu sulhu, kamar mai unguwa kenan.
Na'am. Eh.
Sai Annabi ya ce wannan abu ne mai kyau, ya ce abu ne mai kyau, ya ce to amma Abul Haka mu sunan Allah ne.
Allahu akbar.
Wa ‘ya'yanka nawa?
Allahu akbar.
Ya ce ‘ya'yana uku. Ya ce wanne ne babban? Ya ce Shuraihu. Ya ce to daga yau an daina kiranka Abul Hakam, Abu Shuraihu za a dinga kiranka.
Na'am.
Amma wancan aikin da yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shine mai unguwa unguwa su, shi yake sulhu yake kawo, manzo Allah ya ce madalla da wannan aiki naka.
Allahu akbar. Eh.
To kaga kenan mutum ba zai rena mukamin da jama'a suka yarda suka amince da shi suka bashi ba komai kankantansa. In dai haka na amfanar da mutane da mukamin naka ko da kuɗinka ko da iliminka, to kai mutum ne mai daraja kuma jama'a sun yarda da kai. To wannan aikin kuma wataƙila ma Allah ta'ala cikin rahamarsa sai ka ga ta wannan aikin da kake yi din ta nan ka zaka samu aljanna. Mafi yawa mutane suna samun aljanna ne ma ta irin ayyukan da suke yi. Sai ka ga wani manomi ne ta hanyar nomansa sai ka ga yayi aikin alherin da zai iya shiga aljanna. Wani makiyayi ne ta hanyar kiwonsa, wani magini ne ta hanyar gininsa, wani ma'aikaci ta hanyar aikinsa, wani ɗan kasuwa ta hanyar kasuwancinsa. Shi yasa aka ce ka nemi aljanna aikin da kake ta hanyar kwatanta gaskiya da amana da mutunci da kuma kyautatawa jama'a da yi wa mutane sauƙi. Ya ce Allah ji kan ɗan kasuwan da mai sauƙi wajen siya, mai sauƙi wajen siyarwa. In ya siyo da sauƙi to zai siya muku da sauƙi. Saboda haka ba zai ce a'a ai ni na samo shi, a'a sai na ci muguwar riba ko sai na samu ƙazamiyar riba ba. Inda Bahaushe yana da ƙazamiyar riba. Na'am. To da haka Malam Jamiluddin Sarkin Zango, to muna maka godiya. Sannan kuma mun ji Nasiru Sumaila Sama'ila daga Maraban Jos da tambayar da ya ko mun ji Ibrahim daga Majiya Taura Local Government Jigawa State. Sannan mun ji Sha'aibu Mai Manja Kumurya daga Kano State, kuma mun ji Jamiluddin Sarkin Zango a Kaduna yankin su can. Da haka wannan yana nuna mana dai cewa wato wannan babi muhimmi ne, da kuma irin shimfiɗar da muka yi akan waɗannan hadisai manya guda uku da suke fito mana da yadda za mu samu kimiyya da fasaha ta zamantakewa da ma mata umuman, tun daga mahaifiya zuwa ‘yar uwa zuwa mata zuwa ‘ya zuwa dangi Zuwa makota da sauransu, yadda za ka yi ta'amuli ga baki ɗaya, general ta'amuli da duk ma matar da aka kira ta mace, ko gurin aiki haɗa ku, ko wajen karatu haɗa ku, ko zama, ko a ina, ko a mota ne ko na tafiya da mace, za ka san wannan fa mace ce, ko wajen tsallaka titi ne, ko wajen zama ne, ko wurin aiki ne, za a san cewa mata fa suna da wani special arrangement da ake musu a ko ina domin kasancewa su mata, kada su tozarta ko kar su ji kunya ko a yi musu abin da za su tozarta ko su. Wani mutum ya burge ni, wato a reception ne irin na airport ɗin nan. Saboda haka sai aka zo wata mata ta taho haka, da alama dai a gajiye take kuma ga mai jiki ce. Saboda haka kuma ta zo duk kujerun gurin an zaune su gaba ɗaya, babu inda ta zauna, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Kawai mutumin nan sai ya ɗauki kujerar ya sauka da kan kujerar, sai ya ce mata, "Hajiya, zo ga kujerar nan ki zauna a nan." Ta zo ta zauna, shi kuma ya tafi ya je ya samu wani guri ya tsaya ɗauko wayarsa kawai yana browsing. Wannan abu ya burge ni sosai yadda wannan mutum ya nuna. Sannan kuma wani ma abun ya faru a cikin jirgi, aka shigo da wata mata da alama karyewa ta yi, aka ɗora ta. So saboda haka sai su kuma waɗanda suka taho da ita suka sai mata can ƙasa can, wato economic ɗin nan da ake cewa, shi kuma yana business class yana gaba. So da haka an zo ana ƙoƙarin shiga da ita, kawai da ya fahimci can ciki za a kai ta kuma gashi tana da rauni, kawai sai ya ce ta zo ta zauna. Shi kuma ya biya, in ana biyan 100,000 a can, kai na wajen 500,000 ka biya. Amma sai ya ce ta zauna a nan, ta bashi abin lamba kujerar ta, ya tafi can cikin shi ya je ya zauna. To wannan abu ya nuna mana mutanen mu wato sukan yi wani abin da za su baka mamaki kamar zamanin sahabbai. Mutumin da yake a can gaba kuma ya biya kuɗi mai yawa, kuma ya ga mai larura ko ya ga tsohuwa ko ya ga wani mutum, wato kawai sai ya ce tashi. Wani mutum ya taɓa min haka, kawai ina can baya, kawai sai ya ga ya taso, kawai sai ya zo ya ce, "Malam, mu gaisa." Muna gaisa ya riƙe hannuna ce, "Ga kujera ta can a gaba, koma can, ni zan zauna a nan." Na ce, "A'a, haba haba." Ya ce, "A'a, ai malam, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ka koma can dan Allah." Abin ya bani mamaki. Halo?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ni malam?
Lafiya lau.
Ya Allah ya saka da alheri malam.
Amin. Wane ne daga ina?
Abubakar Sadiq ne daga Maiduguri.
Abubakar Sadiq daga Maiduguri.
Ya.
Muna jin ka, Malam Abubakar Sadiq.
Malam, nawa kamar in ce tambaya ne ko ɗan ƙarin bayani kaɗan.
To muna jin ka.
Malam, game da shi rayuwa na ne. A wasu lokuta abin kamar yana ban mamaki kuma sai in ga ko kamar ba abin mamaki ba ne malam.
Eh.
Sai in ga ina son irin zuwa wajajen karatu, sai in ga ko ina inda karatu yake malam, zan iya taka da kafa daga nan a tazaran ya kai daga gidanmu zuwa kasuwa.
Eh.
Kawai dan in je jin wa'azuzzuka ko wasu abubuwa.
Na gane. Eh, kana dai da son sauraron wa'azi da zuwa wajen karatu.
To dai yawa to Haka. Malam, kuma ina na
To me ya faru bayan haka? Me ya faru bayan haka?
Malam, babu abin da ya faru saboda a da gaskiya bana yawan zuwa irin wannan wajen.
To yanzu kamar kana zuwa?
Yanzu na karkata irin wajajen zuwa kallon na
Eh, yanzu na ce yanzu kuma kana zuwa wajen karatu.
Ina zuwa sosai
To ai wannan ci gaba ne, kuma abu ne da za ka yi murna da shi, ka yi farin ciki, kuma ka gode wa Allah da ya karkato ka zuwa ga karatu. Abin da ake so kawai yanzu shine wannan karatun da kake zuwa ba yawansa za ka duba ba.
Haka ne malam.
Duk sanda aka faɗi wata jimla ƙwaya ɗaya mai mahimmanci da kaga kana yi, sai ka ƙara dagewa a kanta.
Haka malam.
In an faɗi wata kalma ƙwaya ɗaya da ka ji ba ka yi kuma abin kirki ne, sai ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa. Idan aka ambaci wani abu da ba ka yi, to sai ka gode wa Allah da ba ka yi, sannan kuma ka ƙara nisantarsa. To sai ka ga da ka yi shekara ɗaya biyu kana zuwa karatu, duk wanda ya san ka a da zai ga ba irin na da ba ne.
To malam.
In kasuwanci kake a ga gaskiyarka ta ƙaru, amanarka ta ƙaru, alƙawarinka ya ƙaru. Idan iyaye gare ka su ga kirkinka ya ƙaru, in mace gare ka ta ga kirkinka ya ƙaru. In karatu ake a ga ka ƙara dagewa, sai a ce, "Ah, wane fa wallahi yanzu ya canza." Har jama'a su fara shaida cewa kai, da fa ba haka yake ba.
Haka malam.
Kai ka gan shi yanzu sallah biyar ba ta wuce shi.
Haka sosai. Malam, kamar yadda ka faɗa malam.
Shine za ga shine tasirin karatu, amma ba a je kawai a ce ka yau fa malam an sha karatu, yau an zubar da karatu, ka yau an yi fata-fata da karatu, shi kawai an gama da shi.
Haka ne malam.
Malamin na yau ya shiga nahawu, ba bai fa gane komai ba, ya shiga nahawu, ya shiga balaga, aka shiga mutsalawal hadis, aka yi wani bayani, aka zubo li irabi, ka yau an sha karatu. Kace maimaita me aka yi, bai manta shi dai kawai ya ji daɗi an yi karanta abin da bai gane ba, bai sani ba. Shi kuma malamin bai zo ya duba irin yanayin da mutanen da yake karantarwa ba, ya dinga zuwa musu karatun da ya fi ƙarfin kwakwalwarsu, ba su gane ba, su fahimta ba, su riƙe ba, amma fa sun ji daɗi, sun ji daɗi, an je kwanan da za su kabbara sun yi. To ba wannan shine makasudin yin karatu dan a burge mutane ake karatu ba, a'a, ka tsinci wani abu guda ɗaya da kake yi ka ƙara dagewa, ka tsinci wani abu da baka yi Ka ƙara nisantarsa.
Haka ina da
Alo? Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, barka da warhaka.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhamdulillah, ya gida, ya haƙuri da lokaci.
Na ce da wa muke tare?
Kuna tare da Ibrahim Isa daga Sokoto.
Ibrahim Isa daga Sokoto, muna jin ka Malam Ibrahim Isa.
Malam, da Allah ina so a ƙara min wani ƙarin bayani.
Eh, akan me?
Akan mutum ne wanda idan yana kwance haka. To ko yana kwana ko yana farke. Haka maziyi na yawan fito mishi. To shi ne nake tambaya malam, shin wanda adda wannan lalura.
A ba larura ba ce, aure za ka yi Malam Ibrahim Isa.
Eh.
Kai aure kawai.
To Allah ya ba mu iko malam.
Yau wato tunda ba ikon Malam Ibrahim sai a dinga yin alwala, a dinga yawan alwala.
To ya malam.
Ana azumin Litinin?
Eh, ina yin azumi.
To a ci gaba da azumi da kuma saukar Qur'ani duk sati.
Da na yi saukar Qur'ani, ina yi, ina karanta Qur'ani ya.
To ka ci gaba Malam Ibrahim, Allah ka abin da za a yi auren.
Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Allah barka da yi.
Wane ne daga ina?
Sunana Aminu Dahiru daga Kafancan.
Aminu Dahiru.
Na'am.
Daga Kafancan ko?
Eh, jihar Kaduna.
To muna jin ka Malam Aminu Dahiru.
Wannan tambaya na nan shi ne. Mahaifiya idan ta rasu. Sai aka rasa wanda zai mata wanka a mata makusantanta. Ɗanta yana iya mata wanka a musulunci?
Sosai, zai iya mata wanka, sai ya rurrufe al'aurata. Ya ɗaura mata zani ya rufe mata wajen mama, sai ya tuttuɗa jikin gaba ɗaya nan gurin sai ya zuba ruwa.
Eh, to Allah ya saka da alheri.
Eh, to yayi. Alo? To, wannan Kafancan Kaduna. To jama'a, da wannan tambaya ta Aminu Tahiru Kafancan, wanda ya tambaya akan mahaifiyarsa ko kuma mahaifiyar ma kowa idan ta rasu babu mata da za su yi mata wanka, to ɗanta zai iya mata wanka, amma kuma iya guraren da dama za a iya wankewa, wurin da ba za a wanke ba sai zuba ruwa a gurin. Haka nan kuma koma a tafiya ake yi, an ce in mace ta rasu a tsakanin maza idan ba maharaminta sai a yi mata taimama. In kuma namiji ne su kuma sai su wanke hannayensa su yi masa kamar alwala, sai kawai su binne shi. Duk malamai sun warware wannan matsalar saboda sun san za ta iya faruwa a samu mace a cikin mazan da ba wanda ta sani, ko kuma a samu namiji a cikin matan da ba wacce ya sani, kuma mutuwa za ta iya zuwa ta same shi a haka. Da haka fuqaha'u duk sun lura da wannan, sun ajiye mana irin wannan fatawa in hali ya zo irin wannan, sun faɗi yadda za a warware wannan matsala insha Allah. To haka nan kuma Malam Ibrahim Isa daga Sokoto, shi kuma mun gaya masa hadisin wato Ammar bin Yasir wanda Sayyidina Ali ya tura shi je masa tambaya akan me yawan zubar da mazi, yake cewa fihil wudu, dinga yin alwala, ya wanke gabansa yayi alwala. To sannan kuma mun ji shi kuma Abubakar Siddiq daga Maiduguri, shi kuma mun ji Jamaluddin Sarkin Zango, sannan mun ji Sha'aibu Jafar Kumurya Kano, sannan mun ji Ibrahim Majiya daga Jigawa, kuma mun ji Nafi'u Sama'ila daga Maraban Jos. Saboda haka mun samu Maiduguri, Kaduna, Sokoto, Jos, Jigawa, Kano. Muna muku fatan alheri gaba ɗaya wanda ba same ba a layi ba lokaci ne yayi. A madadin wanda suka kawo mana wannan shiri, muna fatan Allah ya samu dace kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Allah kuma ya yafe mana kurakurai ko tuntuɓen harshen da muka yi a cikin gabatar da shirin. Wassalamu alaikum.